Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Boss, kashi na 24. Shi da zuciyar shi buga take a sittin, so yake ya tantance abin da ke faruwa, amma ya kasa ganewa. Wannan dai kamar muryar matarsa Mami ta kirawo. To da uban wa za ta gaisa? Mami ce ta ce, "Aisha, bari in faɗo miki lambar sai ki turawa a banki." Wayar sai suwa aljihu da sauri. Kamar kira zai yi, nan gwadon lambar da Mami ta faɗa shi ma sebin yake. Yana gamawa ya tashi ya bar ɗakin. Sauri yake zubawa ya sauka ƙasa ya ƙarasa gadin. Ya danna kiran lambar. Ringin take ba a ɗauka ba. Cike da jin haushi ya sake dannawa lambar kira. Yana ta cewa yana fatan Allah ya saka ɗauka a zuciyarsa. Yana kaiwa kunne ya rungume shi ta baya. A tsorace ya juya, Aisha ce ta kwantar da kanta a baya ta ce, "Kalbi, ina matuƙar farin ciki yau. Allah ya magance min matsala ta, zan zai aure ta, ni kuma in wata ya a gidanka." Wani irin juyowa ya tafke ta ya ce wa cikin rashin fahimta ta ce, "Me kake nufi?" Jawo ce ya matse bakin ta a jikin bango ya ce, "Wa ya aike ki? Me yasa baki faɗa masa matata ba ce? Sannan haukan naki ya tafi har gurin mami ko? Kina hauka ne dama?" Cike da azaba ta ce, "Please Shawwal, ka sake ni da zafi ba, ba ka sake ta ba ne?" Ya ce, "Idan na sake ta sai me? Me damuwarki? Ki da wannan abun kai yayi girma, saboda wallahi idan ya girma sai kin yi nadamar sani na a rayuwarki." Yana faɗin haka ya watsar da ita, ya shige ciki har da haɗawa da gudu. Bin shi da kallo ta da ƙyar ta iya cewa, "Amma ai ya ce baya son ta, to me hakan yake nufi?" Straight ɗakin sa ya je ya zauna a falo ya langwabar da kansa jikin kujera, yana lumshe ido, yana tuna zaman su kafin abin da ya faru ya faru. Yana tuna shirmanta, yanzu haka za ta je ta ce wani, sannan ta ce wa zan girki ma. Ta tashe shi su yi sallah su kwanta a gado ɗaya. Tunanin kwanciyar da za ta yi a gadon da wani ya fi komai firgita shi. Wannan ya sa ya tashi da sauri ya shiga ɗaki. Ɗakin shi mai cike da tarihinta. To dama da ta ce tana son shi ƙarya take kenan. In dai ba haka ba ne, daga ajiye takarda sai ta ɗauka kuma sai ta tafi tun bai sallame ta ba. To dama can dai ba ta son shi. Dama abin da take so kenan. To wallahi ba zai taɓa yarda ba. Ba dai saki ɗaya mata ba, to ya maida ta sai ya ga ta tsaye ya ga wanda zai aure ta. Daidai yadda take kwanciya, wato ƙarshen gado je zauna yana kallon wajen, yana jin wani iri a ransa. Sake danna lambar ce, wannan lokacin cewa aka yi lamba a busy take. Alama tana waya da wani. Sai ya sake jin wani nauyi a zuciyarsa. Kadda lambar da aka bata ne take waya da shi. Da wa take waya in ba haka ba cikin daren nan? Tashi ya fara kai kawa ɗakin yana jin tsanar Zen. Maganan mami na Delta na dawo masa. Sai ya tsinci kansa da jin zafin kansa sosai. Kusan lokaci mai tsawo layin yana busy, wannan ya fi komai ɗaga mai hankali. To me zai hana ya tafi ya ɗauko matarsa? Har ya tashi zai fita sai kuma ya dawo ya zauna. Bayan mun gama waya da mami da kusan minti 20 sai ga kira ya shigo. Da kamar ba zan ɗauka ba sai na ɗaga. Sallama aka yi na amsa tare da gaishe shi. Ya ce, "Ya kike Lila?" Tashi na ɗanyi na ɗan jigina da gado ina tari. Ya ce, "Subhanallah. Sannu, baki da lafiya ne?" Na ce, "I, me ke damun ki, baki je asibiti ba?" Na ce, "Eh, umma ta kira an min allura. Nan zan da sauƙi insha Allah." Ya ce, "A'a, gaskiya turo min cikakken bayani. Turo min cikakken akawun ɗinki, zan turo miki kuɗi ki je asibiti, ko in kira mami ne?" Girgiza kai ne kamar yana ganin na ce, "Ai bana gidanta, mun dawo gidanmu." Cikin kwantar da murya ya ce, "To ya kike yanzu?" Na ce, "Da sauƙi. Dan Allah ki haƙuri ki je asibiti a duba ki." Na murmushin yaƙi kawai. Shiru ne ya biyo baya na kusan sakanni 40. Sai numfashin juna kawai da muke ji. Can daurewa ya ce, "Wace unguwa kuke ne Amina ɗin?" Na faɗa masa. Ya ce, "Yayi, zan zo.
Ina fatan in na zo ba za a kore ni ba. Ya ƙare magana da murmushi. Rasa me zan ce ne idan ban gane inda zancen sai ya dosa ba. Ya ce kin yi shiru. Kawai na ce haka ya ta jana da hira. Ni ba wani amsa masa ma nake ba, daga sai sai Mun daɗe a wayar wanda labarin gidansu yake bani da gun aikin su, shi injiniya ne. Lura na fara gajiya ya ce bari in bar ki ki huta. Zan kira ki gobe insha Allah. Gara kaina ne na ce to shikenan sai da safe. Yanke wayar ne don har ga Allah na gaji. Ina yankewa wani kiran ya shigo, dama ina ta ji ana kira na lokacin da muke wayar. Ni kuma ban daga kiran ba don na gaji sosai, kunne na ma zafi yake min. Ganin har ta kuma yin ringin har ƙarshe ba daga ba, hankalin shi ya kuma tashi. Kamar zai yi hauka yana don Allah Hajjaji ki ɗauki ran nan. Amma haka ya katse ya haƙura. Ya so zuwa gidan a daren amma haka ya fasa, ya ce bari ya bari sai gobe. Ko barci bai yi ba, TV ya saka a gaba bayan ya sa karatun Ƙur'ani. Ba abin da yake tunawa sai ita. Lumshe ido ya yi, shi ma bai ga laifin da ya mata ba. Me yasa bata ɗauki duk kiranan da yake ba? Sannan me yasa bata duka ta roƙe sa ba? Tana ce za ta zauna da shi tunda ba shi da zaɓi ma. Amma da yake tana neman hanya ne, ai gashi ta ƙara gaba. Da ƙyar samu ya barci da safe bayan sallah asuba. Wajejen 8 ya shirya zuwa ofis. Yau zai koma ofis. Kuma dole ta zo ofis ɗin. Ko ta kan Aisha bai ba tun jiya, ko da ya shirya ɓangaren mami ya je ya gabata nan. Yana sakowa ya ganta zaune a dining tana breakfast. Wanke baki ta ce ina zuwa? Ya ce ofis mami. Yau zan koma. Ta ce da wuri haka? Dama yana ta so in faɗa maka zan ya kira yana mun godiya. Wai sun daidaita tsakaninsu da Jalila. So yana tunanin a haɗa da bikinku kawai. Ɗaura fuska ya ce mami, kina zaton ni zan sake aure ne? Mami ce da ta kai abinci baki tana murmushi. Ta ce me kake nufi? Ai dole in miki magana. Sannan kuma ita da ake cewa zai aura na sake ta ne? Oke, gaya mu abin da kake nufi. To na maida ta tun jiya mami. Mami ce ce wani murmushi ta ce wallahi baka isa ba. Baka isa ba, mu za ka mayar shashashai don ita ma ka raina ta? Ko ka mai da ita ya tsana ko? Ya ce oke, ki kira ta a waya ta damun da komai na tunda ni ba ni da gata. Mami ta riga da ta san kawai so yake ta kira. Ta kira ita ma hakan take so. Ta ɗau waya ta kira Jalila, bugu ɗaya ta ɗauka. Cike da haushi ya ce ni ta raina kenan da ba ta ɗaga wayata. Tana ɗaga mami ta amsa gaisuwa ta ce Jalila kina ji na? Ki ɗauki duk abin da kika san na Shawwal ne ki kai masa abin sa ofis. In za ki iya make sure ku warware komai don bana son wani abin ya haɗa ku daga yau. Ki tabbatar kun gama komai yau yau ɗin nan. Allah ya sa za ki iya zuwa. Ta ce zan iya mami. Mami ta ce ya jikin to? Ta ce da sauƙi insha Allah zan kira barista Halima. In tana da lokaci za mu kai masa. Ni ma ina so na kai mai komai nashi na huta. Mami ta ce yayi, Allah ya taimaka. Ina fatan dai kun yi waya da zan ɗin jiya. Cike da jin kunya ta ce i. Mami ta ce good. In kin kai masa ki dawo please ya ki biyo ta gida akwai magana da za mu yi. Jalila ce ta ɗan yi jin sai kuma ta ce gidan ku mami. Mami ta ce kar ki damu Jalila, ko ba aure tsakaninku da Shawal ke kin zama yata za ki iya zuwa. Ta ce shikenan mami, in zan zo zan kirawo. Suna gamawa Shawal ya ƙura mami ido. Kamar zai yi kuka ya ce mami, wani sa'in sai yanzu kamar ba ke kika haife ni ba. Yanzu matata ba ta da lafiya amma babu wanda zai gaya mun. Sannan wa yake kula da ita? Ai sai mutane su ɗauka kamar bana ɗaukan ɗawainiyar ta ne, ba mami. Mami ce ce mai wani kallo ta ce Shawwal wallahi ka ji kunya. In ka zauna kai tunani me ka taɓa yi wa Jalila a matsayinta na matarka? Yarinyar nan amma ita ta sadaukar da komai nata domin ta baka farin ciki kuma ta bani farin ciki. Kai kuma daga ƙarshe da me ka saka mata? Butulci shine abin da kai mata. Ba na sa in faɗa maka abin da yarinyar nan Ta riƙa yi da baka nan. Sannan girga tirsasa maka santa, don kamar hakan ina tirsasa ta ne kamar ka so ta, ko kuma wannan abun ne zai sa ka so ta. A ɗaya ɓangaren kuma Jalila kyakkyawa ce, mai ilimi ce, ga ta mai biyayya. Na san za ta samu wanda ya fi ka sosai, saboda haka da Allah ka fita hanyar yarinyar nan, abin da zai fi maka sauƙi kenan. Abin da ya bata mamaki fashewa da kuka Shawwal don takaici da ya kwana jiya da shi. Jiya ne ya taru kawai sai gashi yana kuka. Daidai Aisha ta sauko daga sama. Kin kuka ya ce, "Mami, dan Allah karki ma haka. Mata ta ce karki ma haka, please ki taya ni ba ta haƙuri don girman Allah. Na yi nadama, ina son ta. Sai jiya da kika ce wani zai kira ta. Wallahi ban yi bacci ba. Mami, please dan Allah kaki haka, na roƙe ki. Don girman Allah ina buƙatar matata ta dawo gare ni." Cikin Aisha ne mugun sanyi ta koma ciki ta fara haɗa kayanta. Mami ta ce, "Ba wanda zan ba haƙuri. Kenan kamar da ni mutuniyar banza kenan ko? Ka je da kanka, in ta yarda kun daidaita to, in ba ta yarda ba, abin da zan ce maka shine ka yi haƙuri, domin ni ma ba ni da zaɓi, ita ma ta nemi zaɓinta." Ya ce, "Ni na san ma za ta yarda saboda tana suna." Mami ta ce, "Abin da kake zato kenan a da kenan. Yanzu kuwa Jalila a yanda na ganta jiya ta koma ta daban." Miƙewa ya jikin shi a sanye ya tafi ofis. Kowa ya yi mamakin ganin shi, manaja ne tare shi ya ce, "Boss, da ka sana ai da mun baka goron dawowa. Barka da dawa yallaɓai." Gaishe shi ake cikin girmama amma hankalin shi baya tare da shi ko kaɗan. Yana zuwa ofis ɗin shi ya tara a gyare, domin duk masu gyaran har yanzu suna nan. Zama ya yi a kan kujera yana tunani. Don abubuwan da suka faru shi da Jalila a baya, abubuwan da yake tunawa kenan. Juyi yake a kujera, yana jin yadda zuciyar shi take mishi zafi. Wajen ƙarfe 10 ta shigo. Sauran ma'aikata na ganin da suka gaida ta cikin girmamawa ta amsa ba walwala a fuska. Don ba ta jin daɗi har yanzu, kawai dai tana son a yi ta ta ƙare ne, shi yasa ta zo. Sanye take da hijabi a ƙasa sai envelope da waya da ke hannunta. Tana gama magana da manaja ta kama hanyar ofis ɗinsa. Da sallama ta shiga, yana zaune ya kife kansa a tebur. Kama a mafarki ya ji muryarta. Ɗagowa da sauri kallonta yake ta dukar da kai, ya miƙe yana mai da kujerarsa baya. Ya ƙaraso kusa da ita ya ce, "Ashe za ki zo? Ni na san za ki zo ai." Ya maganar kamar wani soko. Fuskar ta baya Buba fallasa ta ce, "Ban san akan me kake magana ba." Ai kuwa sai zai ta yaron gume ta sayar ta saki dan kara. Ya ce, "Na ce wa mami za ki zo, kina sona, za ki dawo gare ni. Ko ba za ki dawo gare ni ba?" Tura shi ne na ce, "Ya haƙuri yallaɓai, zuwa ne mai da maka dukiyarka, ba wai wani shirme ba." Cikin rashin jin daɗin magana ta ce, "Abin har ya kai haka? Har za ki kira soyayya ta da shirme? Ana ɗauka kina sona Jalila." Ɗagowa ne ne masa kallon ido cikin ido. Na ce, "Ka bar wannan zancen yallaɓai, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, na shirme na da rashin hankali yasa na faɗa maka haka a baya. Sai yanzu na gane ka fi ƙarfi na." Jikin shi ne ya ƙara sanyi domin maganar ta dake shi sosai. Ya duba har ƙasa ya kama hannunta ya ce, "Na san ni ne mai laifi a gare ki. Amma ba don ni ba, don girman iyayenki da sallolinki ki yafe min. Ba zan iya rayuwa babu ke ba, na roƙe ki ki bari mu rayu tare mu gina rayuwa mai daɗi. Ina mai baki haƙuri akan abin da ya faru a baya. Kokari nake na ƙwace hannuna amma ya ƙi bani dama hakan." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.